أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قديم العظيم. السلام عليكم. Mun da kan karatunmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis, tare da wannan Alhamis ɗin ta zo da Alhamis ne mai albarka, wato yau 14 ga watan Sha'aban na daren nisfu Sha'ban, dare mai albarka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalolinsa, ya faɗi addu'o'i da salloli da ake a ciki. Kafin mu je ga nan, insha Allah za mu amsa tambayoyin da aka turo mana ta Darut Ta'lim, sannan da na yan uwa wanda suke turo a mun gama da wayanda suka turo kai tsaye insha Allah. Akwai mai tambaya na tambaya cewa idan mutum ya yi kabbara, ya samu liman na sallah, sai ya kabbara, kabbarar da ya shiga da ita na harama da ita ya bi liman da ruku'u ba tare da ya yi sabuwa ba. Shin ya samu liman yana ruku'u, shi kuma zai shiga sallah zai joinin liman, to kabbarar da zai na harama da ita sai shiga ruku'u, ko wani ya kabbara Allahu akbar sai ya sake yin kabbaran shiga ruku'u kuma na biyu misali. To nan a Malikiya kabbara ɗaya ta ishe shi, ya niyan takbiratul ihrami da ita, kuma da ita zai shiga ruku ya isa, kamar yadda zo cikin sharhin Dardir, wato babban littafin nan da aka sani na Malikiya, cewa idan mutum ya shiga kabbara, kabbarar da ya shiga da ita ya niyya da ita, yana iya ci gaba kuma ya yi, wato ya yi ya shiga ruku da ita. To wannan kenan. Sai mai tambaya na biyu yana cewa yawwa, sai wanda ya shiga sallah ya bi liman sallah, ba da shi aka fara ba, liman ɗin kuma akwai sujjadan kabli a kansa, to da ya zo sai sake rafkanuwa kuma bai sujjadan kablin ba, sai ya sallame. Kaga in ya sallame mai hukunci sa? Badi zai. To dai sallame zai badin nan, shin wannan mamun ya zai yi tun da shi ana bin sa sallah? Ma'ana idan ya tashi ya ciki to sallansa, tunda bayan badi sai an sallame shi, kuma mamun da bai samu ba fa suna da buɗe a sallama tare da shi ba, dole kafin a yi sallaman ya kamata, dole kafin a yi sallaman, ya yi sallame zai tashi ciki to nasa tukunna. To shi wace sujjada ta kama shi, so shi in ya zo tun da dama ainihin sujudan kabli ce rafkano aka ya kamata zan badi, in ya zo kablin zai yi sai ya sallame, wallahu alam. To wannan shi ne. Sai tambayan da take bi mata, ina ji mun amsa wannan a baya ko? Rilwanu Jamu yake tambaya su Tauba ba ta da bismillah, ya aka yi? Ina jin kamar mun amsa wannan, mun ce ba ta da bismillah ne saboda lokacin da aka zo tara al-Musaful Usmani zamanin sai na Usman radiyallahu ta'ala anhu, An tambayi Sayyidina Usman, don me baku bismillah wa suratul Tauba ba? Ya ce to dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke faɗi inda za a jeranta surori, kuma ya rasu bai faɗi inda za a je suratul Anfali ba. Ta haka da muka zo sai muka ga karatunta yana mushabaha da na suratul Tauba, to sai muka ajiye su kusa da juna ba bismillah. Wannan kenan. Na biyu, an rawaito daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu cewa surar ta sauko da wato warware bara'a daga alƙawuran da aka yi da kafirai a baya na zaman lafiya. Ta zo da takwabi ne maimakon zaman lafiya. Bismillah kuma rahama ce, shi yasa ba sa ba. To an dai faɗi bayanai da dama, amma wannan guda biyu su suka fi muhimmanci, saboda sura ce wacce in ka lura da arna masu bautan gumaka ta fara, bara'atun min Allah wa rasuli ila alladhina ahadtu min al-mushrikin. Arnan ma wanda aka yi ƙwari da shi sai ga tattauna arnan, sai ta kawo Ahlul kitabi: qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ta ci gaba da Ahlul kitabi, ta ce inna kathira min al ahbari war ruhbani, duk Ahlul kitabi ne, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil yasudduna an sabilillah wa alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah. Ta faɗi inda ta shuri inna la yasna ashara fi kitabillah. To da ta zo ta gama da kafirai masu gumaka, ta zo kan kafirai Ahlul kitabi, ta gama sai ta shigo gidan musulunci wajen mu'mini. Kalmar farko da ta fara duban mu'mini ta yi musu kalma ce ta zargi. Ayyuhallazina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Da ta gama wannan sai kuma ta fuskanci ta ware muminan daban da munafukai. Law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka walau aradu al-khuruj la'addu lahu udda walakin kariha Allahu bi'athahum fasabbatahum wa qila uqudu ma'al qa'idin. Ta yi tattauna munafukai. To da yake munafukan suna suke da musulmi masallaci guda, sauran mumini aka yi ta wa minhum wa minhum wa minhum. Abdullahi da Abbas yake kuntum tusammunaha at-tauba wa nahnu nusammiha al-fadiha lianna ma zal taqul wa minhum wa minhum wa minhum hatta zananna annaha la tatruku ahadan. Yace kuna ce mutu surar ba mu muna kinta surar tonon asiri, bata gushe wata da wa minhum wa minhum wa minhum, sai da muka ɗauka kan ta kare sai ta faɗi mu gida gida, kowa ta faɗi sunansa saboda tsorata. To wannan shine takaici. To wannan mai tambaya kamar shi kuma tambayoyi ne kamar haka. Na farko ya ce, menene hukuncin ko ya azumin wanda ya yi hayaƙi ko? Menene hukuncin, sorry, menene hukuncin na mijin da ya sa matarsa, ko in ce menene? Tambaya na farko dai wa menene cewa me hukuncin mutumin da ya sa matarsa ta zubar da ciki?
To, tambaya a jere suke. Ya faɗi na farko, mai hukuncin wanda ya shaƙi ya yi turare hayaƙi yana azumi, ya shaƙi turare da azumi, mai hukuncinsa, kuma ya azuminsa ya lalace ko bai lalace ba? To, a nan wurin ra'ayi ya bambanta. Mazhabar Hanafiya da Malikiya da Hanabila sun tafi cewa shaƙan hayaƙin turare yana ɓata azumi, tabbas yana ɓata azumi, ko da ya ji ƙamshin ne ba tare da ya shaƙa ba, yana ɓata azumi. Amma idan misali ba da sonsa ba ya ji ƙamshin, ba yadda iya ya fi ƙarfinsa bai shaƙa ba, to wannan ba kuma da nufin ya shaƙan ba, to wannan yana iyawa ya zama bai taɓa azuminsa ba. Amma Imamu Shafi'i a mazhabarsa shi kaɗai ne suka ce hayaƙi bai da tasiri kan azumi, ba zai karya shi ba. Amma a Malikiya da Hanafiya da Hanabila su sun ce da karyawa. To kaga munan kuma Malikawan ne, duk da dai an ɗauki ra'ayin Imamu Shafi'i ma ba a kuskure ba, amma dai a azumi an fi son mutum ya ɗauki azima, kar ya ɗauki ruksa yana ta sauƙi sauƙi har azumi ya lalace. To, tambayarsa na biyu kuma yana tambaya cewa menene hukuncin mijin da matarsa ko in ce ya sa matarsa ko in ce ya zubar mata da ciki domin tsoron cewa ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar ba, amma kuma cikin bai girma ba. To, wallahi in dai da niyan yaron ba zai iya ɗaukan nauyin yaron ba ne, akwai haɗari. Dalili ga ayan Qur'ani ga kuma hadisi na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani: wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira. A suratul An'am ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Cewa kada ku kashe yaran ku don tsoron yunwa, domin da abincin ku da nasu dushi mu muke bayarwa, in ji Allah. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku don kuna cikin yunwa. Shi wannan na kashe ta imlaq babu yunwa, amma tsoron yunwan yasa aka kashe yaro. Wannan ko min imlaqin akwai yunwan, yanzu ma iyayen ba su da kuɗi, sai suka ga su zub da ciki. Allah ce mu muke azuta ku da ku da yaran. To wannan kenan. Akwai hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, shi ma da yake da alaka da wannan, wanda Bukhari da Muslim suka rawaita. Ibn Mas'ud ya tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa ya Rasulullah, ayyu dhanbin a'zam, wani zunubi ya fi girma ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an taj'ala lillahi niddan wa huwa allazi khalaqaka ko huwa da khalaqaka aw kama qalin ma zamana. Ka haɗa wa Allah abokin tarayya bayan shi kaɗai ya halicce ka. Sai Ibn Mas'ud ya ce a lalle wannan zunubin babba ne. Summa ayyu ya Rasulullah, daga wannan sai wannan ya girma? Sai ya ce an taktula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak, ka kashe ɗanka don tsoron kada. Ana ji ko? Ka kashe an taktula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak, ka kashe ɗanka don gudun kare zai cinye ma abinci, kana ganin yanzu abincin zai kasa. To kaga ka ce mata ta zub da ciki don gudun yunwa, wannan mutum bai sa ba sai hadisin ya faɗo kansa. Ibn Mas'udin ya ci gaba da tambaya sallah summa ayyu, daga wannan sai wanne ana uku? Sai ya ce an tuzani bi halilati jarika, ka yi zina da matan makocinka. Nan ko ba makocinka ba ma haramun ne, to matan makoci kuma ga cin amanar makotaka ga zina, a'udhu billahi. Ibn Mas'ud sai ya ci gaba da gaya mana cewa fanazala misdaqu zalika fi qawlihi ta'ala wallazina la yashhaduna wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun ma yaf'alu dhalika yalqa athama, cikin Suratul Furqan, cewa waɗanda ba sa haɗa wa Allah tarayya da wani abin bautawa daban. Kaga an taj'ala lillahi niddan kenan, wallazi khalaqaka, bayan shi ya halicce ka. Sannan na biyu ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta kashewa. Kaga an taktula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak. Na uku kuma wala yaznun, ba sa zina, an tuzani bi halilati jarik. Kaga na uku kenan. To wannan haɗari ne babba gaskiya, Allah ya kiyaye mu. Ya ce ko da ya ce cikin bai girma ba, to idan da ya girma an hura masa rai zai iya zama kisan kai. Idan bai girma ba kuma ya zama laifi babba, tunda an dai hana shi daman zuwa duniya. Wannan in waɗansu suka ce hadisin Jabir dan Abdullahi da ya ce kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, wancan ba tsoron yunwa ba ne. Mun kasance muna yin azalu kuma Alƙur'ani na sauka, kuma bi Qur'ani bai sauko ya haramta ba. Wancan malaman shirin hadisi sun faɗa cewa suna yin haka ne in za su kwana da kuyanginsu waɗanda suke baƙaƙe ne, su ko ba sa so su haifa musu 'ya'yan da ba kalansu ba. Ta in sun zo kwanciya da su, in sun ja zubar da mani sai su fice daga jikin, sai su zubar a waje. Shine azul ɗin. Kuma Ƙur'ani na sauka bai sauka ya haramta wannan ba. To amma inda tsoron yunwa ne, to lalle mutum yana faɗa wancan gargaɗi na ayoyin nan da na karanta guda biyu da kuma hadisi Ibn Mas'ud wanda muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun rawace shi duka. To wannan kenan. Sai tambaya ta uku yake tambaya cewa shin ya biyayyar wannan yaron ga iyayensa, mahaifinsa ne ya masa umarni da yin wani abu na kuɗi wanda kuma a zahirin gaskiya yaron bai da halin hakan, to amma kuma ana tsammanin zai iya samun wannan damar, sai dai kuma akwai bashi na kuɗi a kansa wanda ya ninka abin da za a kashe a wannan ɗawainiyar sau uku. Shin a karmakalla idan ya samu dama kuɗin da ake binsa zai fara biya ko kuma aikin da mahaifinsa ya sa shi? Wannan tambaya mai ma'ana ƙwarai da gaske. Tabbas haƙƙin iyaye haƙƙi ne mai nauyi, shi ne zo a martaba ta biyu a Alƙur'ani bayan haƙƙin Allah. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ce wa bil walidayni ihsana. In ya ce wa abudullahi wa la tushriku bi shay'an, sai ce wa bil walidayni ihsana. Cewa ku bauta wa Allah kar ku haɗa masa da komai, sai ce ku kyautata wa iyaye. Wa wasaina al-insana bi walidayhi ihsanan wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi fala tuti'huma wa wasaina al-insana bi walidayhi ihsanan hamalat ummuhu karhan wa wada'athu karhan. Mun yi ɗan adam wasiya lallai ya kyautata wa iyayensa guda biyu. To amma wannan kuma haƙƙin wani ne a kanka, shi kuma haƙƙi bashi ne na kuɗi wanda in ka je da shi kabari, shi abin da mahaifinka ya nema ka masa za ka masa ne cikin kuɗinka na halal, ba kuɗin mutane ba. Kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In ba dai wancan mai bashin zai ɗaga maka ƙafa ba ne ko wani abu, ko ka biya wani abu, ka biya haƙƙin, amma bashi ya kamata a fara biya don kar a mutu da shi. Saboda me? Saboda da a farkon musulunci in ka mutu da bashi ko sallah ba za a ma ba. Manzo Allah sasan dai ba zai ma sallah ba. Jama'a musulmi za a ba su dama su ma sallah, amma manzo Allah ba zai ma sallah ba sallah sai in ka rasu da bashi. Da an kawo gawa farkon abin da yake tambaya akwai bashi a kansa. In an ce eh, sai ce to sallu ala sahibikum, ku ɗauki ɗan uwanku ku je ku mar sallah, ni ba zan mar sallah ba. Har sai in an samu wani musulmi ya sallah, ni zan biya bashi, sannan sai ya sallah. Ana haka har sai da alayhi salatu wassalam ta kai ga wata rana a daga baya da aka samu buɗi ƙarshen rayuwarsa, Sai ce man mata wa taraka malan fali ahlihi wal warathati wa man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alayya. Wanda ya mutu ya bar bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya mutu ya bar dukiya kai a kai wa magadansa danginsa su za su gada, amma wanda ya mutu ya bar bashi a zo jena ni zan biya sallallahu alaihi wasallam. To daga lokacin sai zama baitul mali ta ɗauke bashin mutane, an samu sauƙi. Da aka biyan bashin shi ya fi. Sai dai wannan na mahaifin na ceton rai ne ko wani abu ko wancan zai daga kafa, to wannan ko wani abu daban. Sai tambaya ta huɗu ya ce aka makalla shawari muke buƙata kan yaron da ya samu kansa a gidan da mahaifinsa bai da iko da gidan, kuma shi yana son ya yi karatu, sai dai kuma mahaifiyarsa tana saka shi wasu abubuwa za su iya zama sabab na rashin samun wannan karatu. Wannan shawarar da za mu ba shi ne ya yi ƙoƙari ya yi karatu, ya yi ƙoƙari ya rarrashi mahaifiyarsa, ya daɗaɗa mata, in ya zama dabara zai mata ya mata dabara, ya rarrashe ta har ta manta da wancan abubuwan da take sa shi, amma dai ya yi karatu shi ya fi, saboda mutum zai samu damar karatu ne kawai in yana yaro, da ya girma damar ta wuce shi. At-ta'allumu fi sigar kan naqshi fil hajar, koyan karatu da yaranta kamar rubutu ne akan dutse, amma in an girma kuma kaga zai zama kamar rubutu kan ruwa kenan. To da haka gara dai karatu, kuma ya zauna da mahaifiyarsa lafiya ya faranta mata, idan ya nemi yadda zai iya raba lokaci yadda zai samu ya karatu kuma ba ta da ya faɗa da mahaifiyarsa ba. To, na gani. Wannan shi ma na tambaya irin na farko, mutum ne ya zo ya shiga sallah da kabbara ɗaya sujjada, bai kabbara harama ba, ya hukunci? Hukunci mun faɗa a Malikiya babu laifi dan ya yi kabbara ɗaya ya yi wuce har zuwa ruku'u da shi inda ya niyya. Sai wannan dai kenan. Mutum ne yake bin liman amma shi bai samu cikakken sallah ba sai kabli, wannan shi ma mun amsa shi. Sai ja tambayan da duk dai irin ta farkon ce akan sallah. To ina ganin shi kenan, kusan zan ci tambayar sun kare, ban ga alaman da wasu ba. Sai to yanzu kam kusan zan ce ba wasu tambayar suka rage, sai kamar yadda na faɗa da farko, yau babbar rana ce a musulunci, shine ranar nisfu Sha'ban, daren nisfu Sha'ban, dare mai albarka. Akan yi salloli, a yi addu'o'i da dama. Hadisi ya zo cikin Sunan na Ibn Majah da Shu'abul Imani na Imam al-Bayhaqi daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza kana lailatu nisfi Sha'ban, lailatu nisfi min Sha'ban, faqumu lailataha wa sumu yawmaha. Ku tashi ku yi qiyamul laili a daren, ku yi azumi a yinin, alayhi salatu wassalam. Wa inna la yanzilu fiha li ghurubi shamsi ila sama'i dunya fa yaqul Ala mustaghfirin fa aghfiru lahu, ala mustarziqin fa arzuqahu, ala mubtala fa wafi, ala sa'ilin fa wuti, ala kaza ala kaza hatta zuwa alfajr. A wannan dare tun daga magariba Allah yake tajalli a saman duniya, yana tambaya ina mai neman gafara in masa, ina mai neman arziki in bashi, ina mai kaza, ina mai kaza, har alfijir yake to. Da haka yan uwa kar mu bari wannan dama ya wuce mu. Duk da cewa wanda suna cewa hadisin wai maudu'i ne saboda akwai Ibn Abi Sabra a ciki. Imam Ahmad ya ce mutumin nan yana kirkiran hadisin ƙarya. To koya ne a falalan a hadisin falala ana iya amfani da hadisi da ke da ifi, wato saboda cikin taragib ne. Cewa har yanzu ya zo cikin hadisi, duk da dai mursali ne shi ma, Ibnu Jarir ya rawaito shi daga Usman ibn Muhammad ibn Mughira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuqta'ul ajalu min Sha'ban ila Sha'ban hatta inna ar-rajula la yankiya wa yulad lahu wa qad ukhrija ismu fil mauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Sha'bana, nisu Sha'ban na bana zuwa na baɗi ake rubuta ajalin mutane, wa zai mutu bana, wa zai mutu baɗi, a lissafa ba mala'ikan mutuwa ga masu mutuwa a shekarar bana, daga Sha'bana na bana zuwa Sha'bana na baɗi ga waɗanda kaza zai faru da su. Ya ce har mutum zai aure a masa aihuwa bayan yana cikin matattu kafin Sha'ban ta dawo, har ya aure a tsakani har matarsa ta aihu sannan kuma ya faɗi mutu. Amma a riga an ba da suna cikin wanda za a kashe kafin nisu Sha'ban mai zuwa. Yana waɗansu malaman tafsiri suna cewa fiya yi farko kullu amrin hakim, yana shi ma yana cikin ishara zuwa ga nisu Sha'ban, wallahu a'lam. To wannan kenan. Cikin malaman da ke wannan ra'ayi akwai Muhammad Ibn Jarir al-Tabari, akwai Ibn al-Munziri, akwai Ibn Abi Hatim. Daga Ikrima ya rawaito tafsirin fiya yufraqu kullu amrin hakim, cewa aya ta 3 a cikin suratul Dukhani cewa tana ishara ga wannan dare mai albarka, daren nisfu Sha'bana, wanda ake ware abincin da za a ci a shekara, a ware rayukan da za a ɗauka, a ware wanda su arziki bana da wanda su tsiyace da wanda za a kira su kamar yadda muka faɗi. Duk dai wani abu na hukunci a cikin wannan dare ake raba shi. Komai lamarin shekara a ciki ake rabawa abin da zai faru. Amma jumhurin malaman tafsiri tun daga kan sahabbai da tabi'ai sun tafi kan cewa fiye farko hakim daren Lailatul Qadr ne ba daren nisfu Sha'bana ba. To ko dai ya tabbatar da Lailatul Qadr ne, yana nuna kima da daraja na daren nisfu Sha'ban. Allah ya taimake mu, Allah sa mu yi asa'a, Allah ya karɓa mana ibadun mu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Barakatuh wa sallam wala hadi ila sallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.